Faɗi. Wata rana an kawo dukiya, sai manzon Allah ya raba. Da ya raba, sai kawai wani ya miƙe tsaye ya ce, "Hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah." Ya ce, "Manzon Allah, ba ka yi daidai ba, kuma wallahi ba dan Allah kai ba." Manzon Allah ya ji zafin maganan nan. Ni manzon Allah a ce ban yi daidai ba? Ni manzon Allah a ce na yi zalunci? Manzon Allah ya miƙe, idan shi ya kaɗa ya jazir, ya ce, "Wai hak, man ya adil idza lam a'dil wa ana aminu man fi samawat, man fi sama." Kai, ni in ban yi adalci ba, waye zai adalci? Ni ne amintaccen Allah yana sama fa. Yanzu ba an yi mai nasiha ya kamata ya la'asar ba? Sai kawai ya miƙe, zumbura baki, ya harari manzan Allah, sai ya gaba. Sai manzan Allah ya ce, "Ku dube shi da kyau. Daga cikin kwankwason shi wasu mutane za su fito nan gaba waɗanda za su rinka karanta ƙur'ani. In ka ji karatunsu sai ka rena naka, in ka tsaya kana sallah kusa da su sai ka rena taka, amma karatun bai wuce makoshi ba." Annabi ya ce za su fito suna ainihin kashe musulmi. Abin da ya faru kenan zamanin Sayyidina Ali. Haka suka fito suka shiga gari gari suna jefa bama bamai, suna kunna wa garurukan musulmi wuta. Ibnu Umar har ya sa.